Uwana musulmi, akwai abubuwa da suke faruwa a wannan ƙasa ta mai albarka wanda ya kamata mahukunta da malaman addini da manya su yi ƙoƙari su ja kunne a kai, a gyara, don saboda samun zaman lafiya da kwanciyar hankali. Akwai wasu abubuwa da ake na rashin kyautawa da rashin mutunci da kuma takalar musulmi da neman sai an haɗa mu faɗa a dole a ƙasar nan. Yau a yi, an yi shiru ba a ce komai ba, gobe a yi. A ƙasar nan aka kira wani kafiri ya zagi Allah, ya zagi Annabi Muhammadu, ya zagi musulunci. Kun gan shi da bidiyo kuna gani, gwamnati tana gani, hukuma tana gani. Ƙasar da take da rinjayen musulmi, Najeriya, musulmi ne suka fi yawa, amma a zagi addini, a zagi shari'a, babu hukunci. Sai an ɗau mataki kuma a ce za a yi hukunci. To irin waɗannan abubuwa ba sai an yi ta ba da haƙuri ba. A juri zuwa rafi, wata ran za a sha ruwa. Ka juri zuwa kogi, wata ruwa zai tafi da kai. Mun daina ce wani kafiri, wani azzalimi, wani maƙiyin Allah wai ya mutunta mana addininmu, ya ci gaba da yi. Ita hukuma kuma ya rage gare ta. Idan da gaske hukuma take tana neman zaman lafiya, to ya kamata duk wanda ya tozartar da addinin wani a hukunta shi, ba a zuba ido a ƙyale shi ba. Mun sani, mun san kwangilar da aka ɗauko daga waje da cikin gida na neman wannan ni'imar da Allah ya mana a Najeriya ta zaman lafiya shekaru da dama da kasuwanci da muke daidai gwargwado da noma, nema ake a raba mu, a watsa mu, a jefa mu cikin bala'i. Mun san da wannan. Amma musulunci ya fi ƙarfin a takale shi a Najeriya, a wulakanta shi, a ja shi a ƙasa. Wallahi ƙarya kuke, wallahi ba ku isa ba, kuma wallahi ba ku kai ba, dukkan ku gaba ɗaya. Amma mu addininmu ya ce a zauna lafiya, ba kuma cewa mu ji tsoro ba. Ko ku daina ko ba ku daina ba, yau da gobe ta ishe ku. Wallahi tallahi, da ba don muna kwantar da hankalin mutanen mu muna cewa ku bari ba, da za ku sha mamaki, ba za ka iya ma rayuwa a ƙasar ba. Amma kullum mutane ana ba su haƙuri, naman wahala ta ishe su. Wani dan ya mutu ma bai damu ba. Wani jin daɗi ne kake a ƙasar? Me abin jin daɗi a ciki? Me abin jin daɗin? Waye mai jin daɗin? To a hakan ma ba za a ƙyale mu sai an ci mutuncin addini. Kuma ku abokanan zama waɗanda ba musulmi ba, ku sani, wanda zai zo ya shiga rigar ku ya yi rashin mutunci, ya zagi addinin musulunci, ya tozarta shi, ba riba ba ne gare ku. Zama zai gagare ku a inda kuke zama. Kuna tare ne da musulmi, gida da gida, ƙauye da ƙauye, shago da shago, kasuwa da kasuwa. Da haka in barnar ta tashi ba za ku ji daɗi ba. Kuma abubuwa ga sunan na cin mutunci na addini da rena ko sun wuce haka, sun wuce baki ya bayani. Bayan nan sai a zo wata jarrabawa, ko WAEC ko NECO ko JAMB ko jarrabawar jami'a, wani sai ya nemi wata mace musulma, saboda ita musulma ne, kurin masinja ɗan banza, masinja ɗan albashin 27,000, ya wulaƙanta musulmi. Kuna gani a zahiri wai an zo zana wai jarrabawa, wai wata baiwar Allah kurin ba fa hijabi ma ta sa ba, ina irin doguwar rigar nan ta mata, zulaika doguwa da yar hula a kanta, ba fa hijabin ma, wallahi suka hana ta shiga ta zana wannan jarrabawa saboda wulakanci da rena mana addini da rashin arziki da ganin cewa ba mu isa ba. Ina 'yan bokonmu? Ina jami'an gwamnatinmu? Ina 'yan siyasanmu? Ina sarakunanmu? Ina suke? A fili ana ɗaukan hoto kuma a hana, kuma ta yi asarar jarrabawar kenan, shi kenan. Muna so mu sani ita wannan hukumar jarrabawan daman ta wani addini ne, tana hidimar wata addini ne. Muna so mu sani, ta fito ta bayani. Idan akwai wata hukumar jarrabawa da tana representing wani addini ne ko wata aƙida ko wasu al'umma da za a ci mutuncin wasu saboda sutura, riga a Najeriya ba kai saka sa rigar da kai ra'ayi ba, a hana ka ka zana jarrabawa, a caje ka ba a caje ka ba, kawai daga ganin sifar ka kawai a ce kai waje. Wallahi wannan renin wayan ya isa. Kuma in ba mu rinka taka birki akan waɗannan abubuwan ba, ina gaya muku mutanen nan za su ja mu a ƙasa su taka mu ne. Da haka wajibi ne hukumar wannan jarabawa ta fito ta ba da haƙuri. In ba haka ba, tarihi ya rubuta da wanda yake shugabancinta har wanda yake mai shara a ma'aikatar. Kuma kana sake maimaita irin wannan, a yi mata duk abin.
Da za a yi mata na caji da tsaro da komai. Haka ake raina hankalin mutane yau. Wasu shaguna a ƙasar nan, wai mace da hijabi da niƙabi, wai in ta sa hijabi niƙabi, wai ba ta shiga shagon ba. Ka duba fa, a ƙasa irin ta Najeriya. A Ingila ma mace tana shiga da niƙabi shago, amma sai a dakatar da ita ko a sa ido a kanta ana kaza. Ku caje ta, ku bi ta, ku tabbatar ba ta ɗauka muku komai ba. Amma ku sani akwai masu saka kaya irin nasu don su ɓata mana suna, su ɓata addini, su je su yi wannan abun a wulaƙanta. Wallahi akwai shaguna a ƙasar nan da na rantse da Allah, mace mai hijabi dogo da niƙabi zulum zulum, wallahi ba ta iya shiga ba. Reni iya reni da cin mutunci kenan. Da haka muna kira ga su 'yan kasuwa da suke da irin wannan ɗabi'un, ku gyara. Kar ku zo kuna hidimar addinin wasu, kun sani ko ba ku sani ba. Kuma Allah da ya ba ku dukiya yana kallon ku, shi ya ce a sa hijabi da niqabi, kuma addini ne, kuma ba za mu daina sawa ba, kuma ba za mu hana matan mu su sa ba. Sannan duk waɗannan abubuwa da ake yi na takalar musulunci, ku 'yan ƙasa ku gane cewa akwai wata ajanda da ake da ita na a zuga mu, mu zo mu yi faɗa mu da hankali. Amma akwai hanyoyi mafi sauƙi da za a magance irin waɗannan tsiyataku. Allah sauwaƙe, abin ciwo, abin damuwa, 'yan siyasar mu ba sa wakiltar mu a cikin waɗannan abubuwa. Idan kaga suna zanga-zanga ko suna tada hankali da damuwa, an taɓa musu mulkin su. Haka in ka duba yanzu abin da 'yan siyasa suke tsakanin su, ana jajiberin zaɓe, abubuwa na rashin hankali, rashin na dabbanci, gaba. Ku 'yan ƙasa ku gane, lokacin da wane yake gaba da wane, masifar kanku take karewa, kanku ku talakawa ne take karewa. Da kuke faɗa a tsakaninsu ba su da garanti, ba su da tabbat, dukkan su 'yan neman maslaha ne. Gashi nan yau zaka ga wani yana zage-zage akan kaza, jam'iyyarsa kaza kaza, sai ga ya tashi ya ƙaura, kuma sai a bi shi duhu a tafi. Gobe kuma ya dada tashi. Mutane kal an'am bal hum adall, ba su fahimta waye yake yin abu dan ku. Wallahi tallahi suna yi ne dan maslaharsu da amfaninsu. Duk wanda ya karanta ya ga ba za ta kai masa ba, zai iya fita ko da mutum miliyan nawa ne a bayansa, kuma ya ce ku zo mu tafi. Kuma in ya je shi kaɗai zai ci. Ko kuma a barku da zage-zage da ƙone-ƙone da habaici da ta'addanci da zagi da rashin mutunci, abin da a kudu ba a yi. A garuruka na musulmi ku zo kuna gaba siyasa da kiyayya tun kafin a zo zaɓen. Da wannan suke kashe mu, suke zubar da jinin mu, suke kulla mana gaba, su hana garurukan mu ci gaba. Gaban siyasa, kiyayya ta siyasa ta hana mu mu ci gaba, ta hana mu ɗaukaka. Ya kamata 'yan siyasa ku ji tsoron Allah, ku daina zuga mazugan mabiyanku suna rashin kirki da renin hankali da yin abubuwa wanda zai kawo fitina a cikin al'umma. Ba riba. Ina mamakin mutumin da zai bar shagonsa yana yawo a titi ana kada masa ganga yana yabon wani. Ina mamakin wanda zai bar kasuwarsa da makarantarsa, ya bar sana'arsa, ya je yana wannan shirme da ba Allah ya ce annabi ba annabi ya ce ai ba. Ku sani waɗannan 'yan siyasan maslahar kansu ita ce a gaban su, na rantse muku da Allah. Kuma duk ihu ta tsalle-tsallen da kuke, babu 'ya'yansu a ciki. Wallahi ba 'ya'yansu, wallahi 'ya'yansu suna Ingila, 'ya'yansu suna America, 'ya'yansu suna Canada, 'ya'yansu suna kaza. Duk wani babba da ka sani ana abin da ake, wallahi ba 'ya'yansa. Ku ne 'ya'yan titi, 'ya'yan wahala. Da haka ku zauna lafiya da 'yan uwanku, kuma kar ku yadda a zuga ku ku rinka faɗa da junanku. Duk wanda ya hau ba burin sai ya taimaki al'umma ba, to duk wanda ya samu shikenan, Allah ya bashi ya je ya taimako. In bai yi ba a canja shi. Ba ku kuke da ƙuri'ar ba? Wane ya hau shekara 4 ne bai yi ba, ku canja shi, shikenan. Me na faɗa da zagi da cin mutunci da gaba da ƙiyayya da yin abubuwa na tada hankali a cikin al'umma? Fitina ce ba masu zaman lafiyan shi muke so. Allahumma izil islam wal muslimin wa adil shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din wa wansur ibadaka al muwahhidin wa qumu ila salatikum yarhamukum Allah.